Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Fansar Ƙauna, wanda marubuciya Miraji ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda waro idanu dai ta ce, "Ya aka yi ka sani? Ya za a yi ba zan sani ba, bayan zuciyata tana bani labarin da ke zuciyarki? Babu ragi babu daɗi." Tamkar wawiya ta tsaya kallonsa, tana jin wata irin soyayya mai sanyi tana taso mata daga ƙasan zuciyarta. "Ba ki yarda ba? To ki kalli cikin idanuna. Na san za ki tabbatar." Ya ce cikin muryar ta daki zuciyar Safna. Duka irin ta soyayya, ai kuwa idanun san take kallo tamkar ta samu TV. Murmushi ya sakar mata, hakan ya sa ta sauke idanunta ƙasa. "Da yiwuwar labarin zai canza, Safna. Ni dai akwai wani baƙon labari a zuciyata wanda zai kasance sabon al'amari a duniyarki da tawa." Saurarawa ya yi na second sannan ya ce, "Safna." Kanta ta ɗago suka haɗa idanu. "A yau da nake farin ciki domin zan sake ganin ƙanwata da nake masifar so a raye. A kuma yau ɗin nake so in ba da labarin da ke zuciyata. Kin kuwa san Munirat Al-Yaqub Mai Nasara? Ƙanwata ce shaƙiƙiya ga Abbas Al-Yaqub Mai Nasara. Ina nufin Munirat matar Najib Dawud Dikko." Dam dam dam. Sautin da zuciyarta take bayarwa kenan yayin da ta waro idanu tana kallon sa da miliyoyin mamaki a fuskarta. Cutie face ɗinta ta ƙara masa kyau, yanayin da ya ga ta shiga ya masa daidai da yadda ya so. Domin yana so ya yi amfani da damar nan gurin bayyanar da soyayyarsa. Ya san ba za ta taɓa mance wannan lokacin ba. Da haka ya gyara tsayuwarsa ya ce, "Ina son ki, Safna. Cikar burina kawai ki zama matata, uwar ‘'ya'yana. Na miki alƙawari ba zan bar ki ki yi kuka ba duk rintsi duk wuya." Kasa magana ta yi, ta tsaya tana kallon sa tsawon lokaci. Ƙwalla ne suka ciko mata idanu yayin da bakinta ya fara rawa. Ta nuna shi da yatsanta ta ce, "Kai, kai, kai ɗan uwan Munirat ne?" Gyaɗa mata kai ya yi tare da lumshe idanu ya buɗe su a kanta. Gani ya yi ƙwallar sun gangaro mata kan kumatunta, ta fara ja da baya. Binta ya fara yi da wani irin kallo na tuhuma. Yana ƙara wa idanunsa girma kafin ya ankare ta juya da gudu ta cikin ‘'yan uwanta. Saƙarere ya tsaya a gurin tamkar mutum-mutumi yayin da ya ga ta isa jikin wata da idanunsa suke gani kamar Sukaina ce. Ta ɗaura kanta kan kafaɗarta tare da rushewa da kuka. Yana kallon Sukaina tana tambayar ta a ruɗe. Duk da baya jin me take ce mata, sai dai bata yi magana ba. Hakan ya sa shi juyawa slowly cikin tashin hankali ya bar gurin. Jerin tambayoyi na turereniya a brain ɗinsa. Tana kukan ne bilhaƙƙi da gaskiya, tana tunano irin hargagi da rigimar da aka yi da safiyar yau a gidansu. Musamman furucin dadinta da suka fi ɗaukar side a cikin tunaninta. Duk yadda Sukaina ta so ta ji ko menene matsalarta, ta ƙi faɗa. Hakan ya sa ta kama hannunta suka bar gurin don har an fara tambayar me ya same ta a cikin ‘'yan uwa. Can nesa da mutane ta kai ta suka jingina a jikin wata mota. Ta ce, "Sister, wai menene? Kina tsorata ni fa. Za ki saka ni kukan ni ma." "Sukaina, ina baƙin ciki da wannan ranar a rayuwata. Ban so zuwanta cikin rayuwata ba. Na shiga uku na." Ta sake rushewa da kuka yayin da cikin tsoro Sukaina ta ce, "Subhanallahi sister. Kin yi gamo ne ko kuma jifanki aka yi? Kin manta farin cikin da kike ciki da duk wani da yake da dangantaka da ke? Farin ciki na ya zama tarihi, Sukaina. Daddy zai tarwatsa min rayuwa. Da zuwan yau kawai duk sauran farin cikin rayuwata sun zama tarihi." Da ƙarfi Sukaina ta jijjiga ta ta ce, "Sister, ki dawo hayyacinki. Yau fa Ya Jib zai dawo gare mu bayan mun cire ranmu da shi. Me ke damun ki wai? Ta yaya Daddy zai tarwatsa miki rayuwa?" "Na riga na saba da rashin Ya Jib tunda na ɗauka baya raye. Amma ba zan taɓa sabawa da rashin Abbas ba alhalin yana raye." "Ba ki yi ƙarya ba, Sukaina. Zuciyata ta Abbas ce, a kansa soyayyar gaskiyata ta fara aiki, amma kash! A yau da ya furta min soyayyarsa, a yau ɗin nan na gano zan rasa shi. Sukaina, Abbas yayan Munirat ne, matar Yajib. Ta ƙarasa maganar da rushewa da kuka irin na tashin hankali, yayin da Sukaina cikin tsoro ta ce, "What? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Rasa maganar da ya kamata ta fara yi ta yi wa Safina. Ta yi shiru. Rungume ta kawai ta tana jijjiga ta kamar ta samu ƙaramin yaro, hankalinta ya yi masifar tashi. Bayan saukar jirgin da daidaituwarsa a doron Najeriya da wasu matsakaitan mintoci aka ba da damar sauka ga fasinjoji. Yayin da iyaye da 'yan uwan Mr. and Mrs. Dukko suka ba da hankalinsu ga ƙofar fitowa daga jirgin. A cikin jirgin kuwa, Najib yana zaune cikin baƙaƙen ƙananun kaya da farar face cap da fararen canvas a ƙafarsa, haka agogon hannunsa ya kasance baƙi da baƙin glass da ya toshe fuskarsa. Gaskiya angwancin nan ya karɓe ka ɗan kurma, don sai wani shining yake yi kamar ɗan gwal. Munirat kuwa tana kwance a cinyarsa tana baccinta hankali kwance, yayin da ta zagaye shi da hannayenta, ita ma ƙananun kayan ne a jikinta. Sai dai ta saka wata baƙar doguwar riga mai belt a gabanta, ƙirar ƙasar Rwanda irin wadda isassun cikinsu suke sakawa. Kanta a yane yake da gyalen doguwar rigar kafin ta yi bacci, ita ma da glass a idanunta, amma tana fara gyangyaɗi ya zare mata glass ɗin tare da kwantar da ita a jikin shi. Ya gyara belt ɗinta da kyau. Munirat har ta fi Najib karɓar yanayin amarcin, ta yi shar da ita tamkar ƙwanduwar ƙwai. Idanunta sun ƙara haske, gashin idanunta da na girarta sun ƙara yin baƙi, sai sheƙi suke yi. Yana gani fasinjoji suke fita daga jirgin, amma ya kasa tashin Munirat su fita. Maganganun Hizna yake tunowa inda take ce masa ka ƙara son ta da tattalinta fiye da yadda kake mata a yanzu. Ta saba da jikinka a koda yaushe. Su ne makamanka a yaƙin da yake gabanka. Murmushinsa na muskilan nan ya yi, ya sunkuya ya sumbaci goshinta idanunsa a lumshe. Uwar 'yan son miji sai ƙara narkewa ma ta yi a jikin shi. Ba ta ma san an iso Najeriya ba. Ba zai iya tashin ta ba, don haka ya ci gaba da zama abinsa yana tunanin yadda za a yi ta tashi ba tare da shi ya tashe ta ba. Hakan ya sa fasinjoji suka gama fita, Najib da Munirat ba su fito ba. A waje kuwa har tsoro ya fara kama zuciyar families ɗin biyu. Gani suke murna za ta koma ciki. A tunanin wasu daga cikinsu wataƙil ba gaskiya ba ne ma bayyanar matattun a Rwanda. Ga shi kuwa har da jami'an tsaro aka baza na musamman domin su. 'Yan jaridu ma ba abin da suke jira tamkar bayyanar fuskoki guda biyu domin su samu breaking news. Ɗaya daga cikin masu kula da jirgi ce ta taho ɗauke da faranti da kofuna a hannu. Gocewa ta so yi ta faɗi, sai ta riƙe kujerar bayan su Najib yayin da kofunan suka watse suka ba da ƙara. Hakan ya sa Munirat yin firgi ta tashi tana raba idanu. Glass ɗin idanunsa ya zare ya watsa wa matar wani irin kallo. Yayin da take tattara kofunan ya ja tsaki ya mayar da kallonsa kan Munirat, wacce ta shagwaɓe masa fuska da salon da take ƙara narkar masa zuciya. A hankali ya ce, "Na ɗauka sai jirgin ya sake mayar da mu Rwanda sannan ki farka." Alamar tambaya ta masa da idanunta, ya yi amfani da yatsansa ya nuna mata cikin jirgin. Waro idanu ta yi ganin wayan. Ta yi saurin raba jikinta da nashi ta ce, "Me yasa baka tashe ni ba?" Sai da ya murmusa ya ce, "Me yasa zan tashe ki bayan na san jiya baki samu isasshen bacci ba?" Ya ƙarashe da ɗaga mata gira, duka ta kai masa a ƙirji ya riƙe hannun tare da kai mata kiss a wuyanta, sannan ya tashi riƙe da hannunta. Ya tsaida ita, ya manna mata glass ɗinta suka fara tafiya yayin da hannunsa ɗaya yake zagaye da ƙugunta. Yayin da hannunsa ɗaya yake zagaye da ƙugunta. "Dad, anya suna cikin wannan jirgin kuwa? Kamar fa fasinjojin sun gama saukowa." Cewar Sufyan cikin ruɗani. Injiniya ya ce, "To ni ma abin da na fara tunani kenan." Kafin ya kammala zancen taurarin suka bayyana kan matattakalar saukowa daga cikin jirgi. Ba sai an faɗa wa mai kallon su ba, sun yi symbolizing cewa they are lovers, ma'aurata masu matuƙar ƙaunar junansu. Duk da idanunsu toshe suke, amma hakan bai ɓoye nishaɗin da suke ciki a tare da juna ba. Gaba ɗaya hankalin jama'ar gurin da suka taru domin su komawa kansu ya yi, yayin da jami'an tsaron da suke gurin don ba su kariya suka fara fama da mutane. Domin kuwa tun kafin su ƙaraso inda ya kamata a ce an tarbo su, 'yan bani na iya da 'yan neman suna da son a sani suka fara turmutsutsun cin musu.
Kowa ka gan shi riƙe da waya a hannunsa kamar hauka. Uban 'yan miskilancin kuwa haɗe fuskar nan tamau tamkar dai Najib ɗin baya da kuka sani. Yadda ya ga ake fama da jama'a ya sa shi tsayawa cak. Yayin da ya waiga a hankali ya kalli Munirat, ita ma shi ta kalla. Sai ta ga yanayinsa ya canza duk da ba ta ganin ƙwayar idanunsa, yatsunsa da suke cikin nata ta matsa. Yayin da ta saci kallon jama'a kaɗan, can ƙasa ta ce, "Love." Kansa ya ɗan kwanto ƙasa kaɗan, cikin muryarsa ta izza ya ce, "Ba zan ƙara ko taku ɗaya ba. Why?" Bai amsa ba, ya janye kansa tare da gyara tsayuwarsa, ya maida kallonsa kan mutane. Iyayensu ya bi da kallo da danginsu. Ana ta ɗago masa hannu, sai dai shi bai da niyyar ɗaga nashi hannun ga dukkan alamu. Mamma ce ma da ya hango ya ɗan tsawaita kallonta, yana jin soyayyar mahaifiyarsa na ratsa masa zuciya. Ya yi wani irin muskilin murmushin da ba za a gane ba, sannan ya maida hankalinsa kan jami'an tsaron da ke masa magana. "Yallaɓai, an dakatar da su, za ku iya ƙarasawa ga iyalanku." Har mai maganar ya ɗebe tsammanin ya ji abin da ya ce, ya buɗe baki zai sake magana, sai ya ga ya ɗaga masa hannu. Cak ya tsaida maganar da zai yi. Yo kuɗi. Gaskiya duniya kina da abubuwan mamaki. A matso da mota nan gurin, yallaɓai. A matso da mota nan gurin, yallaɓai. Bai amsa masa ba har ya yi tsayuwar minti 2, don haka ya juya da sauri zuwa ga inda motocin da hukumar jakadanci ta turo domin tarbar su. Wacce za a ɗauke su a ciki ya yi umarnin ƙarasawa inda suke tsaye, yayin da wasu jami'an tsaron suke bin bayan motar da bindigogi a hannunsu saboda tsaro. Sanin asalin abin da ya raba su da ƙasarsu ya sa ake tsananta wannan tsaron don gudun abin da zai je ya zo. Munirat kuwa ‘yan uwanta take bi da kallo, yayin da idanunta suka tsaya a kan Mami tsawon mintoci 3, yayin da take hango murmushin ƙauna a fuskarta da farin ciki. Kafin ta nemo inda Dad ɗinta yake, ta kalle shi kallo na sosai. Hawaye ne ta ji sun ciko mata idanu, don kuwa shi ma ƙaunarta ta hango da farin ciki kan fuskarsa. Yayin da ta ga yana ɗaga mata hannu, haka ya Sufyan ma. Hannu ta ga ya ɗago mata yana murmushi. Zuciyarta ce ta yi rauni, ta rasa ƙwarin gwiwar da take da shi kafin ta ɗora idanunta a kansu. Suna ƙaunarta matuƙa, ta tabbata babu tamkarta a gurin iyayenta da yayyenta. Ji ta yi ba za ta iya rigima da su a kan Najib ɗinta ba. Sai dai tana jin hakan kuma wani sashi na zuciyarta ya kwaɓe ta, tare da ruro mata wutar ƙaunar Najib a cikin zuciyarta. Ta haƙiƙance cewa a halin yanzu ba za ta iya rayuwa babu Najib ba. Idan kuwa Ubangijinta ya ja kwananta, to rayuwar ba ta da tabbas a kan ingancinta. Ba ta jin za ta iya ɗauka ma, ba ta san wace fitina ce wannan ba. Cikin ƙanƙanin lokaci ta rasa nutsuwarta, hakan ya sa ba ta ji izinin shiga motar da aka ba su ba, sai murmushi ta ji a kusa da kunnenta yana cewa, "Bashin gaba ko bin Allah." Da sauri ta waigo da idanunta gare shi, yayin da ta tsinci idanunsa masu kwallin nan na halitta a cikin nata, yana mata wani irin kallon da ya ruɗa ta. Ma'ana ya cire glass ɗin idanunsa. Rasa abin faɗi ta yi, sai bin sa take da idanu, yayin da ya sake lulluɓe fuskarsa da wani irin isa da ƙasaita. Ya miƙa mata hannunsa, still idanunsa na cikin nata, ba musu ta ɗaga nata ta ɗora a kan nashi. Ya damƙe ƙam yayin da ya mata wannan munafikin murmushin da a yanzu ita take fahimtarsa kawai. Kallonsa ya mayar gurin da ya ga Dad ɗinsa ya kalle shi, yayin da ya hango fusata da bala'i da masifa da shiga uku a fuskarsa. Shi ko maimakon ma ya ɗaga masa hannun da yake cikin aljihunsa, sai ya ɗaga hannun da ya sarƙe da na Munirat, yana nuna masa alamar gaisuwa da sauran iyayensa maza. Idanunsa ya mayar kan Dad ɗin Munirat, ya kalle shi sosai, murmushi ya ga yana musu, yayin da ya ɗaga masa hannunsu da nuna gaisuwa. Daga haka ya juya ya ja hannunta ya shigar da ita motar, shi ma ya shiga aka rufe ruf, yayin da 'yan jaridu suke ta ɗauke-ɗauken hotunan da za su shiga bugawa a labaransu. Cikin gaggawa aka samar da hanyar motar ta bar filin jirgin tare da rakiyar jami'an tsaro, domin kuwa sai a ofishin jakadanci ne za a damƙa su wa iyalansu bayan kammala bincike. Yaya, ka ga cin fuskar da Najib ya min? To wallahi ba zan yarda ba. Na riga da na yi rantsuwa na kuma, matuƙar ya zaɓi yarinyar nan to na sallama shi wa Yakubu. Ba zan taɓa amsar shi a matsayin ɗa ba.
Ka san a inda muke kuwa? Cewar yayansa na Jos, wato Daɗin Umar. Ganin yadda ya ɗaga murya yana hargagi da ɗaga bala'i. Yadda ya ga ɓacin rai a fuskar yayan nashi, sai ya yi shiru ya fara saɓa babbar rigar da bai saba da ita ba. Yana muzurai yayin da suka nufi motocinsu domin bin su ofishin jakadanci. Suna bin bayansu a mota Mami ta yi murmushi mai sauti. Injiniya ya kalle ta ya ce, ya aka yi dai uwar gida? Baka ga diramar da yaran nan suka yi ba ne? Ni dariya ma suka bani. Dariya shi ma ya ce, autar Daddy kenan. Yaro yaro ne, yanzu fa ita ta zaɓi Najib ne a kanmu. Ba za ta iya hakan ba a halin yanzu, sai mun yi haƙuri da Munirat Dad. Dole sai ta nuna rashin jin daɗinta kan abin da aka musu. Shekarun fa da yawa. Idan kuka lura kuma, ita Munirat dole ta shiga tashin hankali, domin kuwa hakan ya sa ta kwashi zunubi sosai a kanta, domin Allah zai yafe mata tunda baya kama mutum da laifin da bai san ya yi ba, kuma shi ma Najib ɗin zai yafe mata, amma ba kwa ganin yanayin shigarta da mu'amalarta da samarika a matsayinta na matar aure? Sufyan kenan yake magana. Haka ne, Allah ya kawo sauƙin lamarin, amma akwai guguwa mai ƙura mai tarnaƙi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.